Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci. An hana zumunci shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa shehu. Fetur ya kai ya fi kusan 2,000 shehu a Najeriya nan. To shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa a yi mana canji kawai shehu. Ga matasa nan shehu masu zuciya masu kishi. To shehu a kawo mana mutanen Allah, mu sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su fuskanci.
Abin mamaki wannan sai kaga ya ce maka shi duk wani wanda baya son Shehu Tijjani maƙiyin manzo Allah ne. Abin mamaki wannan idan aka zo maulidi zaka je na cewa mutane ba sa son annabi, mutane ba sa kaza, mutane ba sa kaza. Shi yasa mutanen da suke zargin ahlus sunna da cewa ana kafirta mutane, to kun ga irin wayan da muke kafirtawa, kun ga irin wayan da muke cewa arna ne, wanda ma yayi shakkan kafircin masu irin wannan kafirai ne. Kullum kuna yaɗa mabiyanku cewa ana kafirta ku. To akan me ake kafirta ku? Akan sallah? Akan azumi? Ko akan bautan shehu na yake kafirta ku? Yanzu a cikin irin wannan musifar da muke ciki, za ku gane hatsarin da muke ciki. A sadda Allah subhanahu wata'ala ya jarabce mu da masifa, madadin masifar ta sauƙi sai ta karu dalilin wasu mutane. Mutum ɗaya yana iya jawo masifar da za ta mamaye al'umma. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta zo ba wai waɗanda suka yi zalunci kaɗai a su za ta shafa ba, har ma waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Kamar yadda Nana Aisha take cewa za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza kathura al-khabath. Yace ko shakka babu za a hallaka ku idan datti da irin miyagun mutanen nan sun yawaita. Shi yasa Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Dalilin da har ya sa ne malamai daga cikin malaman sunna suka yi wani jawabi da ƙarin jawabi da Sheikh Muhammad bin Al-Wahhab yayi. Wanda daga yan bid'a suna wani matsiyacin yaro na ga ya ɗauko wannan maganar yana mata raddi, yana cewa wai ɗaya daga cikin malaman sunna a Saudiya ya ce mushrikai yanzu, mushrikai musulmai masu cewa la ilaha illallah ne yanzu sun fi gallaza shirka, shirkarsa ta fi hatsari sama da mushrikan zamanin manzo Allah. Wai shine ya fito yana hujja yana cewa to kun gani ko, kun gani ko. To ai shi abin da yake nufi da ya ce mushrikan yanzu, mushrikan da sun fi tsana, sun fi sauƙin shirka fiye da mushrikan yanzu, saboda su wa'incan mushrikan baya suna saba wa Allah ne a sadda suka samu natsuwa da kwanciyar hankali, a sadda suka shiga musiba kuma sai su koma ga Allah. Shine sai buga misali da faɗin Allah cikin suratul ankabut, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fa sawfa ya'lamuna. Yayin da suka hau jirgin ruwa yana tambal-tambal da su sai su kira Allah, yayin da suka tsira sai su koma kan shirka. Kaga su in sun shiga bala'i koma ga Allah suke. Sai ce amma mushrikai yanzu idan suka shiga bala'i, to alsad da suke cikin walwala shirka, asad da suka shiga bala'i shirka. Yanzu kowa ya san bala'i da ake ciki a Najeriya, tsadan abinci, tsadan man fetur. Madadin mu koma zuwa ga Allah shikenan sai muka koma zuwa ga shirka. To don girman Allah yanzu idan an ce mushrikan baya sun fi mu tsananin kiyaye Allah, tsoron Allah, sun fi matsayin, sun fi sassauta shirkansu sama da mushrikan yanzu, za ka yi mamaki? Za ka yi mamaki? Manufar Ubangiji na sauko da bala'i, manufar Ubangiji na sauko da bala'i shine mutane su koma zuwa gare shi. Yasa Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da allazi amilu, sai ce la'allahum yarji'un. Haka banna ta bayyana tudu da kwari saboda ya ɗanɗana wa mutane abin da wasu shashe na ayyukansu. Allah ya ce na yi musu haka ne ko za su dawo su gyara halayyarsu. Yanzu ka duba dai kowa ya gani, Alkhabaru laysa alkhabaru kal iyan. Kowa ya gani yanzu gashi ba, kuma wannan shine bidiyo, irin wayannan bidiyon suna da yawa. Amma haka wani sai ya fito yana kyaran ahlus sunna. A haka wayannan mutane in lokacin maulidi ya su ce wai mu ne makiya manzo Allah. A irin wannan shirkar da suke yi. To shi yasa a cikin wannan littafin sai kawo jawabi sai yake cewa Al-mushrikul yawm, mushrikan yanzu, yaquluna la ilaha illa sabahun masa'un, suna faɗan la ilaha illallah safiya maraice. Sannan wa yahajjuna wa ya'tamiruna wa yuzakkun, suna yin hajji, suna yin umra, suna zakka, amma mushrikai ne. Yace amma yazbahuna liqabril wali, babban matsalar su suna yin yanka wa kabarin wali aw nabi aw ghairi zalika min al ma'budati wa yad'unahu, sannan wa yanziruna lahu, fawaqa'u bi zalika fi shirkil akbar. Dalilin haka suka fada suna yin alwashi gare su, suna kiran wasu kabarin waliyai da annabawa. Dalilin haka suka fada cikin shirka babba. Sai Sheikh Muhammad bin Abu Wahab ya ce fala khaira fi rajulin juhal, sai ce juhalul kuffari a'lam minhu bi ma'ana la ilaha illallah. Yace babu alkhairi ga mutumin da jahilan kafirai sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. Ita ce abin da malamai suke faɗa. Mutane a sadda su shirkan baya idan suka ga bala'i dawowa suke ga Allah, su daina shirkan, su kuma kiran Allah shi kadai. Amma wa'innan ana cikin bala'in ma wani zaka ji ya ce dalilin ma saba wa shehu ne aka shiga bala'i. Ai dalilin ba abu shehu ba ne, dalilin ba a zo an rusuna wa shehu ba ne. To ina so yan dariƙa wa'inda suke jahilansu gama garinsu da ba su san dalilin da yasa ake wannan faɗan ba, su fahimci dalilin fa da yasa ake kafarta mutanen nan. Ba za mu yi yan ɗariƙa kuɗin goro mu ce kafirai ne gaba ɗaya ba, amma na rantse muku da Allah duk wanda kafircin shi ya bayyana daidai da sakan ɗaya ba za mu sassauta masa, wala za mu ɗora mai kaulasa. Haka nan kaman aƙidan mu akan Shi'a, haka aƙidan mu take akan Tijjaniya da kowace irin ɗariƙa. Ta yadda su ma 'yan Shi'a ba za mu musu kuɗin goro akan kafircin su ba, amma duk wanda kafircin shi ya bayyana, na rantse da Allah ba wanda ya sai hana mu ɗora mai kaulasa. Ita ce dalilin da yasa muke magana. Shi yasa idan ka duba a nan wajen, in ka koma kuma babin shari'a, shin mutum ya zo kabarin waliyi ya roƙe shi a wata babi yake, kafirci ne ko ba kafirci ba? A nan malamai sai suka yi magana biyu. Idan ya danganta da niyyarsa, idan niyyarsa shi yana zuwa wajen wannan waliyin ne ya kamun kafa dan Allah ya biya masa bukatarsa, to abin da ya bid'a ne ba kafirci ba, in ji malamai. Idan kuma da zamman shi mutumin da ke cikin kabarin da yake so ya kawo mishi ɗauki, kamar yadda shi wannan ɗin yake faɗa, babban manufarsa shine na kabari shehu ya kawo masa ɗauki cikin bala'i da ake ciki, kamar yadda ya faɗa ya ce ya saba yi mana kuma kana mana mun zo kai mana, to kaga wannan kafirci ne kaɗa'an wannan yayi ridda ya bi musulunci. Irin wa'annan 'yan iskan su suke ja mana matsala a ƙasar nan, su suke sa muke ƙara shiga bala'i. Shi yasa Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce in kuka kira su ma la ba ji suke ba, wallahi da ma za ku kira su da za su amsa muku, walau sami'u da za su ji ku wallahi ba za su yi amsa muku ba, bare ma ba sa jin ku. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, za a zo ran kiyama za ku yi bulumburum, ku yi baran-baran da su game da shirkar da kuka yi musu, su ma za su yi baran-baran da ku. Allah ce ba wanda ya sai baka irin wannan labarin da abin Allah ya bayar. Saboda haka kaga a wannan abin na ga wani ɗan iskan yaro ko wani ɗan iskan matashi da zai fito ya kara wannan abin, ko ya ce a'a idan har abin da suke yi ba shari'a ba ne na Tijjaniya, to ya kamata a ce an ɗau mataki a wajen. Ya aka bidiyoyi suke maimaituwa irin wannan, ba yasa ba a ganin irin wannan a kabarin manzo Allah ko kuma kabarin sauran mutanen kirki, sai a kabarin Shehu Tijjani. Kaga dai duk abin da ke cikin littafansa na wahdatul wujudi ita ce ake ɗabbakawa yanzu a kabarinsa. Yanzu irin wannan shirka ne ake so a bari. Irin wannan mutane ne kuke so mu cin musulmi. Irin wannan mutane ne kuke so mu riƙa bin su sallah. Irin wannan mutane ne kuke so mu riƙa musu mujamala. Babu sassauci kan kafirci. Ba sassauci kan kafirci. In mutum zai dawo ya musulunta, ya dawo musulunta. To saboda haka a wannan matakin nake cewa ya rage wa malaman ɗariƙa. As-sukutu min alamatin rida. Shirunku ya nuna kun yarda da wannan aƙidar. In kuma kun ce ba ku yarda da shi ba, ku yaƙi hatta cikin littattafan ku su Jawahir Ma'ani da su Kashiful Ilbasi da ire-irensu. To saboda haka babu wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda bayan sa sai kafirci ba.
Wannan sako ne, wallahu ta'ala alam. Allah ya shirye da mu, Allah ya mana thabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.